Maganan abinci an ce ciyar da ita ne. To akan me za ta yi mishi girki? Akan me za ta zo ta wahalar da kanta? Ita ba jaka ba ce, ba baiwa ba ce, ba da yawa.
Haka haka.
To akan makalla, za mu kalli wannan nauyin da Allah ya ɗora ma namiji. Shin dafaffe zai kawo ya bata a baki shine haƙƙin, koko akwai kyautatawa a daidai wannan gaban?
A su wanda suka kawo musu wannan fikira din da suka kawo suka cusa musu suke so cusa, sai su duba ya suke rayuwa.
Na'am.
In ka koma ƙasar Turai, za ka samu mace ita ke zuwa aiki, ita ke ciyar da kanta, ita ke tufatar da kanta, ita ke yin komai. Mu kuma a musulunci, musulunci ya ɗora wa miji ya ciyar, ya tufatar, ya kawo. Kuma a can baya mun ce at-ta'awun wa ashiruhunna bil ma'ruf.
Akwai taimakekeniya ƙwarai da gaske.
So shin ma'arufi ne ni in fita tun safe ina ganin wani yana kan falwaya na lantarki yana gyaran wuta, wani yana can tsololan kwano yana buga katako, yana buga kwano, wani yana fenti zai goce ya faɗo, wani gyaran mota yake yi, wani yana tuƙin motar ne, wani yana kaza, wani manomi ne in ya fita nomansa yake, wani duka ya gama wannan wahala.
Inna lillahi.
Ke kuma kina zaune a cikin gida kawai tsigau tsiyau, ba abin da zaki yi. To sai mu koma mu ga shi wanda ya ce mana ya a ciyar ɗin, shi iyalansa suke. Su magabatanmu tun daga sahabbai, ina jin dai duk tsiyarta ko kuma duk karamcinta da martabanta ba ta kai na Fadima ba.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Yar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce duk abin da ya bata mata rai yana bata masa rai.
Abadan. Sallallahu alaihi wasallam.
A saboda tsananin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa Fadima, ya ce wa Aliyu kar ya yi mata kishiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane wannan? To amma sai da hannunta ya kanta.
Ya Allah.
Ba ma abinci ba fa, zuwa take yanko harawa, ciyawan doki da mijinta zai hau. Har sai da ya ga hannunta ya yi kanta, sai yake ce mata, ina baki shawara, na ga babanki an samu ganima, daga ciki akwai bayi, me zai hana ki je ki roƙe shi ya baki baiwa ɗaya ta dinga taya ki aiki?
Ya salam.
Wannan fa ita ce shugabar yar shugaban halitta gaba ɗaya. Kuma wa'annan mutanen da kake su ne wani lokaci suke zagin mutane, suke cewa a ku ba kwa son annabi, su ne suke son annabi. Wannan fitsarar duk da suke yi, amma shi ne son annabi. Amma da ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi ta gaya mishi me ya ce?
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace bari in gaya miki abin da za ku yi idan kuka tashi, iza awa kuma ila firashi kuma, idan kuka tashi za ku je ku kwanta. Abin da ya ce su karanta subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34. Yace ya fi miki wannan baiwan, kuma bai bata baiwar ba. To yanzu a ina ke kika samu cewa ba za ki aiki ba? To muƙaddara ma ba za ki yi ba, amma dai za ki fita ki yi aiki ko? Idan ta fita zai aikin nan, a ina ne take aikin? Duk inda take aiki. Akwai wani kisa da na taɓa karanta, wata tana aiki, suna aiki da wata, sai take cewa ita kan ta gaji da mutumin nan, ta gaji da shi. Sai ta ce ki rabu da shi mana, ai ba dole ba ne, ke ba baiwa bace, ki ƙyale shi, ki kai ƙaran shi kaza da kaza. Sai ta ce boss ɗinta ne take magana akai. Ita ce ki riƙe shi hannu biyu biyu. Eh, ki riƙe shi hannu biyu biyu, aikin ki ne, kar aikin ki ya lalace.
Subhanallah.
Kaga a nan aikinta na duniya kar ya lalace, amma tana so aikinta na lahira ya lalace.
Subhanallah.
So wa kenan in mijinta ne ta walakantar da shi, ta ci mishi mutunci.
Ta wula.
To ni na ga mata, nakan zauna wani lokaci na je hotel sai yi mamaki, sai in ga mace, mata suna aiki a hotel ɗin nan. Hotel ɗin nan akwai ɗakuna sun fi 100, maza ne a ciki. Ita ce za ta je ɗakin ta share, ta je bayan gida ta goge. Ita wannan matar da ita ce ba za ta wa mijinta ba, ta je wannan ɗaki, ta je wancan ɗaki, ta je wancan ɗaki. In an ci abinci, a ta kawo abinci, ta kawo ta durƙusa ta ce gashi sa. In an gama ta zo ta kwashe kwanukan kuma tana murmushi, ko da ranta ya ɓaci sai ta yi dariya, wanda mijinta ba dole ba ne ta mishi haka. Ka gani wannan shi so ta ƙi yin aiki. So shi Allah maɗaukin sarki ba a aikin zama kawai haka, ko dai ka yi aikin shi ko ka yi aikin shaiɗan.
Ya salam.
Yanzu ka shiga jirgin sama, sai ka kafin ka ga namiji ɗaya za ka ga mata uku ko huɗu. Me suke yi?
Ƙwarai da gaske.
Su ne ba su zauna in jirgin nan zai shekara yana yawo haka da su za a yi yawon nan. Su kawo abinci su bayar, su kwashe wannan, su share ciki, su yi kaza, su yi kaza. To kin ƙiwa mutum ɗaya, kin je kina wa mutum 100 ko 200 ko 300, kowa da sashin shi da ake yankewa. To kaga ashe a nan wannan tunanin nasu gurɓataccen tunani ne.
Ya salam.
Babu shi a shari'a, babu shi a hankali, babu shi kuma al'ada. A Allah ita wannan da take magana misali, wacce take cewa ba za ta yi ba, sai ta duba uwarta ya ta yi to.
Kwarai da gaske.
Ya tawa mijinta. Har durƙusa suke yi su kawo abinci su ba mijin, an yi abinci an gama. Kuma 'yan nema ce, ta koma ƙasar Inyamurai ta gani. Ta ga yadda ita ce za ta je kasuwa, ita ce, ni a can na tashi. Ita ce za ta je kasuwa, ita ce za ta je noma, ita za ta kawai abin da ta yi, duk abin da ta kawo shi ya ɗaura zanin shi kawai, ya sha giyarsa kawai, ya kwanta abin shi, ko ya je a yi ta ludo ko a yi ta karta ko a yi ta wani abubuwa da shauransu. So ashe a nan musulunci gata ya miki, ai ke sarauniya ce. An martaba ki, an girmama ki, an ƙure wajen abun nan. Su wa'annan da suke sa ki je ki yi wannan abun, za ki gane kuskurenki ranar da ke koma. Kuma dukkansu suna fata su zama irinki, su zama suna cikin gidansu, ana zuwa ana kawo musu abinci, ana musu duk abin da za a yi. To saboda haka wannan zamantakewa, kyautatawa yana zama dole, akwai inda za ki wajibinki ne. Sa'an nan kuma baiwar Allah, wanda suke karatun addini sun sani da me za ki fi hurul ain wanda take Allah ya halicce ta aljanna, da ɗan irin wannan aikace aikacen ke, kin ɗan wanke miki hulan shi, kin wanke mishi safar shi, kin dafa mishi abinci, kin gyara mishi. To kar ma ki gyara gadon mana, ba ki za ki zo kwanta kai ba, ki zo ki bar shi a haka. To kaga ashe ranar tashin kiyama in Allah ya sa su matan mu aljanna, to idan matan hurul in suka zo suna musu gori, sai su gaya musu, ai ni fa na yi sallah, na yi azumi, na yi zakka, na je aikin haji, na bi mijina, na wanke mishi kaza, na dafa mishi. To ke da ke ce baki ba, me za ki gaya musu? In ma kin shiga aljannan kenan.
Ya Allah. Kwarai da gaske.
To saboda haka wajibi ne mata su kiyaye kada rayuwar duniya ta ruɗe su. Wayannan da suke ta ruɗin ku suna amfani da ku ne kawai wajen su su more su biya buƙatansu.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.